الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا 10 ga watan Ramadan, 1445 hijiriya, 20 ga watan uku 2024, a wannan masallacin Juma'a na Riyal ko masallacin Galdima kamar yadda ake faɗa a cikin garin Gombe da Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah ya yi wa malumanmu da suka gabata rahama, musamman irin a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Ismail Idris da sauran malamai na sunna gaba ɗaya, manya da ƙanana waɗanda suka ba da gudunmawa, Allah ka musu rahama. Iyayenmu da suka gabace mu, Allah ka ji kansu, Allah ka sa sun huta. Saura da muke da sauran rayuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da ke wajen taron Rabitatul Alamil Islami ta ƙasar Saudiya, Allah ya dawo da shi lafiya da sauran shugabanni gaba ɗaya. Duk malamin da aka tura shi yake tafsiri na fi sabilillahi, Allah ya datar da shi ya ɗora shi akan daidai. Allah Ubangiji ka ba mu ikon mu faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan da ake ba waɗanda suka karanta Alkur'ani suka fassara shi. Bayan Allah kuma da suke barin ayyukansu su zo don siya wannan waje ado, Allah muna roƙonka, 'yan kasuwa Allah ya ƙara kasuwansu albarka, wayanda aka riƙe musu kuɗaɗe Allah ya fito musu da kuɗaɗensu, ma'aikatan gwamnati Allah ya ƙara wa aikinsu albarka, wayanda suke da 'ya'ya kan garado Allah ka shiryar da su, wayanda suke da 'ya'yan da ba su gane karatu ko addini ko na zamani Allah ka sa su gane. Najeriya nan Allah ka ƙara mata aminci, Allah ka ƙara mata zaman lafiya, Allah ya ƙara wa nenan Najeriya mutunci da daraja. Muna nan a cikin Suratul Hijr, mun ajiye kan aya ta 42, za mu ɗora zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Idan mun tuna, ana magana yadda Iblis yake yin gaba da gaba da Allah, saboda fitsararsa da fanɗaransa ya kai inda ya kai. Bayan duk sun yi abin da suka yi, ya nuna wa Allah cewa tunda Allah ya batar da shi, shi ma sai ya halakar da mutane, ma'ana sai ya rama kenan. Allah kuma ya ba shi dama, wastafziz man istata'ata minhum, duk wanda ka samu daman ka ja shi ka karkatar da shi a cikinsu sai ka je ka yi ta yi. Ma zai ja shi ta hanyar barna, ta hanyar waƙoƙi da kiɗe-kiɗe da duk hanyar barna. Amma Allah ya nuna dai cewa bayan Allah na kirki shaɗan bai isa ya nasara a kansu ba. To bayan Allah ya gama wannan sai ya ce to kai shaiɗan da duk waɗanda ka halakar ɗin ga makomanku, shine wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, cewa lalle wutar jahannama ita ce alkawarin makomarsu gaba ɗaya, ma'ana da Iblis da wanda ya batar. To duk da an ce jahannama ne makomarsu gaba ɗaya, amma in an shiga wuta ba iri azaba ɗaya ake yi ba jama'a. Thumma la nahnu a'lamu bil ladina hum aula bi hasiliya. Idan an shiga jahannama kowa mataki mataki ne irin ƙonuwar da zai yi, gwargwadon yadda mutum ya saba ma Allah, gwargwadon yadda zai sha wuta. Kamar yadda aljanna ma duk za a in an shiga aljanna ba iri ɗaya bane. Wali kullin darajatun mimma amilu, darajoji ne kowa gwargwadon aikin da ya, amma wuta kuma darakat ne.
Ma'ana kasa kasa gwargwadon laifin da mutum yayi. Amma dai Qur'ani kan yawan kiran jahannama saboda ita ce uwa uba, ma'ana kuma ita ce wuta ta farko, isa akan yawan kira wutar jahannama. Kuma ita ce wanda ranar tashin alkiyama za ta zo ta kwashi mutane. Ma'ana ana filin alkiyama kafin yi hisabi, idza ra'atkum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'u hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kaseera qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida al-muttaqun. Ma'ana ita jahannama za ta zo tana kurare, tana hargagi, tana ihu, ma'ana za ta ɗebi masu laifi. Su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yu'ta bi jahannama yawma idhin laha 70,000 zimam ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha. Za ta zo da saraku guda 70,000 ana ja tana ja, amma sai ta ja mala'iku ɗin nan ta ɗebi waɗanda za a je a zuba a wutar jahannama. Kuma ita jahannama ɗin da ake yawan ambatonta saboda ita ce ma'ana wuta game gari, an gane, ita ce ta bi kowanne sauƙi a cikin wuta ce. Shi yasa da babban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda riwaya ta tabbatar da baban Annabi Ibrahim, wannan shine iya matsayin da za a ba su kenan. Ma'ana za a zo da su a sa su a bakin gate ɗin jahannama su taka garwashin wuta nan da nan, ƙwaƙwalwansu na ta farfasa. Sun ci albarkacin wannan babban manzon Allah ya ba wa Annabi kariya, amma bai yi imani ba. To sai Allah ya tausaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma a tausaya masa. Ya kace su ne mafiya samun sauƙin azaba ranar kiyama. Shi kuma baban Annabi Ibrahim ya kori ma Annabi Ibrahim, ya ƙi yayi imani, amma kuma Annabi Ibrahim ya zo gaban Allah yana cewa, ya Allah, wani taɓewa ne ya wuce mutum ya ga babansa a wutar jahannama? Sai Allah ya tausaya wa Annabi Ibrahim, ya tausaya baban, da ce ai wanda bai ce la ilaha illallah Ibrahimu rasulullah a lokacin ka ba, kowaye ne shi, sai Allah ya kona shi. Kamar yadda komin matsayin mutum yanzu in bai ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah ba, wallahi sai Allah ya mar azaba, komin girmansa ko shi waye ne. An gane ko? To sai ya zama su ne ‘yan gata a wuta. To sai ana cewa jahannama ita ce mai sauƙi kenan. An gane ko? To tun da jahannama ita ce mai sauƙi, hisa ake yawan kiranta inna jahannama kanat mirsada littagina ma'aba. Jahannama madakata ce ga duk wani mai girman kai, sai a je a fantsama shi. Sannan duk wanda kaga ya fita a wuta, to jahannama ya shiga. In dai kaga mutum ya shiga wuta ya fita, to jahannama ya shiga, ba wata wuta ba. In wata ne ba zai fita ba, amma jahannama za a iya fita. Mutum zai iya shiga jahannama a gashe shi, a yi balangunsa, ko a yi tsirensa, ko a yi kilishinsa, ko a yi farfesunsa, a yi gasu rigis a wutar jahannama. Amma saboda tausayawan Allah sai Allah ya ce ya fita ya shiga aljanna. Hadithin Muslim ya nuna za a ce wa ɗan wutar jahannama ya fita, ya fita da rarrafe. In ya je zai shiga aljanna ya samu a rufe, ya dawo Allah ya ce koma, ya dawo ya samu a rufe, ce ya Allah, ya za ka yi izgili da ni bayan kai ne ka halicce ni? Sai Allah ya ce je kana baka kaman duniyan nan sau 10. Ba kana ganin Dubai, kana ganin birnin waye, birnin waye, ba kana ganin waye, to kaman duniya da abin da ke cikinta sau 10. Sai zai ji daɗi ya gode wa Allah, a ce an ƙara mar kaman wannan. Mai kawo hadisi ya ce manzon Allah ya yi murmushi sai da haƙwaransa suka bayyana, ya ce talakan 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 ‘yan aljanna kenan, daga shi sai wuta. To ya manya kuma suke a gidan aljanna? To ka ganin jahannama ne. Sannan za a zo da wani kuma ya ce ya Allah, ni na bauta ma, amma na san na ma sako. Ya Allah, ka mun ni'ima ka kai ni iya falon aljanna. Allah ya ce ka tabbata ba abin da za ka sake roƙona inda kai? Sai ya Ubangiji na, ba zan sake roƙonka ba. Hadisi ne dogo. Sai Allah ya ce a kai shi. Na kai shi, in wata matan hurul ini ta gifta, sai ya ce ya Allah, ɗan cikin gidan mana. Ce Allah ce me ka faɗa? A yi fama da shi, a ce to iya cikin gidan ina shi kenan. Eh, in ya ga matan ƙarshe dai Allah ya ce shikenan, je ka. Kasan dan adam dama dan rikici ne. Kaga a duniya ma dan rikici ne, a lahira ma rikicin yake. Me yasa? Kuma mun gada ne a wajen babanmu Annabi Adam. Wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. Dan adam yafi kowa jayayya. Mun gane, a wurin babanmu Annabi Adam muka koya. Saboda da Annabi Adam Allah ya halicce shi, ya nuna masa zuri'arsa, sai ya ce wa Allah: "Hallan sawaita ibadak? Ya Allah, me yasa baka daidaita bayinka ba? Kayi wani mai kuɗi, wani talaka, wani mai kyau, wani mummuna, wani mai mulki, wani bai da mulki." Sai Allah ya ce: "Ina so a gode mun ne. Idan kana da lafiya kaga wani sai an ɗaga shi, ba sai ka ce alhamdulillah ba? In kana da kuɗi kaga talaka, ba sai ka ce alhamdulillah ba? Kana da mata kaga gauro, ba sai ka ce alhamdulillah ba? Kana da abun hawa kaga wannan giƙa za da kafa, ba sai ka ce alhamdulillah ba? Kana aihuwa kaga wani bai taɓa aihuwa ba, sai ka ce alhamdulillah ba? An yi zaɓe ku 10 duk sun faɗi, kai kuma kai kaɗai ka ce, tara sun faɗi, ba sai ka ce alhamdulillah ba?" Sai Allah ya ce: "Ina so a gode mun ne." Sai Annabi Idris ya burge Annabi Adam. Sai Allah ya ce sai dai ka ƙara masa cikin shekarunka. Sai Annabi Adam ya ce a ƙara wa Idris shekaru na 60. Ya ce an ƙara mar. Shi kenan, ran da mala'ikan mutuwa ya zo, ya ce wa Annabi Idris, ya ce wa Annabi Adam: "To za mu tafi." Ya ce: "Ina?" Ya ce: "Za ka mutu." Ya ce: "Ai Allah ya gaya mun yawan shekarun da zan yi, saura 60." Aka ce: "Ai ka ba wa ɗanka Idris." Ya ce: "Ban taɓa jin wannan magana ba, kar ka sake gaya mun wannan magana, ba da ni aka yi ba, ko ba zan yadda ba." To anan muka koyo wannan. Mutum kana ji mutum ya zo ya karɓi abu a wurinka, ya zo ya tayar ma da rikici wannan duniya, shi bai karɓa ba, kuma ƙarya yake, ya sani ya karɓa. Ana aka koyo. Mun gane ko? To kaga a lahira ma mutum yana cewa Allah iya nan da aka yi shin, yace gaba, aka ce gaba, ce je ka kai ta shafa. Allah shi aljanna za ta mar wani abu ne? Ba za ta mar komi ba. Mun gane? To Allah ya shiga tsakaninmu da wutar jahannama. Allah ka tsare mu da ita. Ita jahannama ya tabbata cewa Allah ya ce wa mala'iku ku hura ta shekara 1000 irin na Allah, ba irin namu ba. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Aka hura ta sai da ta zama farasal. Sai Allah ya ce a ƙara shekara 1000 ana hura wutar jahannama. Aka hura ta, ta zama jajazir. Ka duba wani littafi sunansa Wa Anzirhum Yawmul Hasara, za ga ya kawo hadisi. Aka ce a sake hura ta, sai da aka hura ta shekara na 3000 ta zama baka kirin. Yanzu duk wanda zai shiga wutar jahannama zai shige ta ne baka kirin. To ita ce karamar. Allah ya sauwake. Na'am.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
To ga yanda jahannama take. Laha sab'atu abwab, tana da ƙofofi guda bakwai, kamar yadda aljanna take da ƙofofi guda takwas. An gane ko? An yi saɓani me ake nufi da ƙofofin nan. Shin irin na aljanna ne? Ita ma aljannan saɓani aka yi cewa aljanna an ce tana da ƙofofi guda takwas. Sai wasu ka ce abin da ake nufi da ƙofofin shine Jannatul Firdausi ƙofa ce, Jannatul Ma'awa ƙofa ce, Darus Salam ƙofa ce, Darul Jalal ƙofa ce, Jannatul Ma'awa ƙofa ne. Ma'ana wa'annan su ne ƙofofin. Sai wasu ka ce a'a, ba su ne ƙofofi ba, wa'annan sunan aljanna ce mataki mataki. Jannatul Firdausi ita ce number 1, a nan Annabi Muhammadu yake da wasu annabawa, yi samu ma aka ce mu roƙi nan ko za mu samu makwabtaka. Ja aljanna ta biyu ita ce Jannatu Adnin. Idan baka samu Firdausi ba, ka samu Jannatu Adnin. In baka samu ba, ka samu Jannatul Ma'awa. In baka samu ba, ka samu Darus Salam. In ko ma dai wacce ce, in aljanna ne, mai addamuwa. Mun gane ko? Kama a ce ne kawai GRA ne da waye da waye da waye da Barunde. Mun gane ko? Ya ku ya kuri, kar yan Barunde ko ne zai ce na faɗi wani magana, ku zo ku taru mu a gida. Na fata an gane. To sai aka ce amma in ƙofofin ne, ita aljanna akwai babu sadaka. Ƙofa an rubuta babi, ƙofa ce ta masu sadaka. Kana sadaka, ga ƙofar kuna, ba ka yi wuce. Akwai ƙofa ta hajji.
Akwai ƙofa ta alkazimin algaiza, wanda an fasata su ba sa ramuwa suke dannewa. To akwai ƙofar su ta musamman a gidan aljanna. Akwai Rayyan, an rubuta Rayyan, la yadkhuluha illa sa'imuna, ba wani wanda ya isa ya shiga in ba mai azumi ba. Kaga wannan kan dukkan mu na ita shafe mu in Allah ya yarda. To ƙofa kaza, ƙofa kaza, ƙofa kaza, wani duk ƙofofin nan sai an kira shi. Yana sadaka, yana haɗiye fishi, yana azumi, yana hajji, yana kaza, yana kaza, duk sai an kira shi. Sai aka ce ƙofofi. To haka a wuta sai aka yi saɓani. Wasu suka ce laha sab'atu abwabin, ana nufin jahannama, lazza, hutama, sa'ira, saƙar, hawiya, wa'annan su ne guda bakwai. Shine wasu suka ce shine laha sab'atu abwabin. Wasu kuma suka ce a'a, ƙofofin da ake nufi ba ƙofa ba ne, ana nufin tabaqat ne. Domin laha sab'atu abwabin wannan tabaqat ne. Jahannama ita ce farko. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Idan suka je jahannama ita ce a farko, sai hutama, kai ƙasa lazza, sakar, sa'ira, waye waye, ana yin ƙasa ƙasa. Kun gani? Amma ƙofofi kuma na jahannama su kuma akwai ƙofa ta farko, ita ce ta waye? Ƙofar waye? Ƙofar waɗanda suka saba ma Allah, la'alla waɗanda za su iya fita. Ƙofa ta biyu, ƙofa ta mushrikai. Ƙofa ta biyu, ƙofa ta Yahudawa. Ƙofa ta uku, ƙofa ta Nasara. Ƙofa ta huɗu, ƙofa ta Sabi'awa. Ƙofa ta shida, ƙofa ta Majus. Ƙofa ta bakwai, ƙofa ta munafukai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Duk wa'annan masu tsiyace kun suna sama da munafiki ranar tashin alkiyama, shi daga shi ba wani, saboda su sun kama hanya ɗaya, shi kuma ya raba hanya. An gani? Sai wasu kuma suka ce a'a, akwai ƙofa ɗaya liman sallar saifa ala ummati Muhammadin, akwai ƙofa ɗaya ga wanda yake zare adda yayi kan al'umman annabi. To shi ma akwai ƙofar su ta musamman ta masu zare adda su yi mutane barazana su kore su, wallahi suna da tasu ƙofar ta musamman ranar tashin alkiyama, su ma a wutar jahannama. Kaga Allah ya sauwake. Iya, suna ciki da kala da kala, sara suka da waye da duk ba layin ɗaya ba ne. Zo a zare adda kawai, da wanda ya ji da wanda bai gani ba a sare shi, wani a kashe shi, wani a yi kaza, duk ba layin ɗaya ba ne. Aha, ai manzo Allah dama ya faɗa, man hamala alaina silaha falaysa minna. Duk wanda ya ɗauki adda ya kan mu, to ranar tashin alkiyama mu daban shi daban. Haka annabi ya faɗa. Idan ka sayi wuka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in za ka wuce ta cikin mutane, ya ce ka sa ta a cikin gida, in ba gida to ka kama tsinin ka riƙe. Ai kaga in na riƙe nan ɗin wuka na haka wani zai tsoro, amma na kama tsininta kowa ya san ba cutar da shi zan yi ba. Haramun ne, haramun ne, haramun ne ko da wasa ka nuna mutum da wuka, ko kwatance za ka masa ka ce masa haka, haramun ne, saboda kar ka tsoratar da shi. Mun gane ko? To shine aka ce laha sab'atu abwabin. Ma'ana in mun ɗauka tabaqat ne, su ne sunan wuta, wuta kaza, wuta kaza, wuta kaza, wuta kaza. In mun ɗauka abwab ne, shine ga irin nau'in mutanen da za su shiga wuta kaza, irin nau'in mutanen da za su shiga wuta kaza, kowanne da irin wutar da zai shiga. Likulli babin minhum juz'un maqsum. Ga kowace ƙofa cikin waɗannan ƙofofi na wuta akwai wasu yanki da aka raba aka ce nasu ne nan, ba na su ne za su shiga wajen. An rarraba, mutane kaza ga nasu, mutane kaza ga nasu, mutane kaza ga nasu, kowa ɗan wuta da irin ƙofar da zai shiga. Mu kam Allah ka tsare mu, wuta ganinta ma ba ma so mu yi. A waje biyu ne kawai muke so mu ganta ko? A na farko, waɗanda ya dinga ma gwaliyo yana cutar da kai akan addini, to shi za ka gan shi. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya ce duk wanda suka cutar da kai saboda riƙe addini suna ma izgili, na ma izgili, sai dariya su tafa ko. To in an ji ranar tashin alƙiyama sai mutane yan aljanna sun shiga sun bararraje, Sai a ce a buɗe musu wuta. Sai sun hangi 'yan wuta, in gansu ido da ido ce, "Wane ya ne, ko za a zo ne?" Sai su musu gwaliyo kamar yadda suka musu gwaliyo, su musu dariya kamar yadda suka musu dariya a nan duniya. Shine ma'anan fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhaku alal ara'iki yanzuru. Ranan ne waɗanda aka yi wa dariya a nan duniya akan bin addini za su rama akan waɗanda suka musu. Sunan suna kishin gida akan gadaje, su kuma wata wayancan suna zaune akan itatuwa ne ma suka musu. Na biyu kuma sai wanda kuka haɗa abokantaka da shi, ka nuna masa ya bi Allah ya kangare, kuka rabu. Faddala afara'ahu fi sawa'il jahim. Mutum yana zaune ya shiga aljanna, sai ya tuna, "Ina abokina wani ne, ban gaishe aljanna ba." Allah ya ce yana tsinkan wuta, sai su haɗa ido kuma su yi magana. Wane, na'am, ce tallahi in kitta laturdin, kaɗan ya hana da ka halakar da ni. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Da ba dan ni'iman da Allah ya mu da yanzu muna haɗe da kai a wuta, ka gani yanzu ga ni na aljanna na bi Allah. Mutum ya bararraje akan gado, ga matan hurul ini, shi kuma wancan yana fama da dakuwa, suna ganin juna suna magana. An gane? An ce wannan asalin yadda ya faru, bayan Allah guda biyu suka zo neman kuɗi, suka samu kuɗi dirhamai masu yawan gaske, wannan dirhami 4,000, wannan dirhami 4,000. Sai wannan ya zo ya ce wa ɗayan, na sayi gida na dirhami 1,000. Ya ce to ni kuma na je na yi sadaka da dirhami 1,000 guda, ina neman Allah ya bani gida a gidan aljanna. Wannan ya zo ya ce na yi auri mata da dirhami 1,000. Wannan ya ce ni kuma na yi sadaka da dirhami 1,000, Allah ya bani matan hurul ini. Wannan ya ce na yi bikin suna da dirhami 1,000. Wannan ya ce ni kuma na yi sadaka da dirhami 1,000, Allah ya bani wildanin mukalladuna. Wannan dirhami dubunsa sun kare a duniya, wannan dirhami dubu sun kare, 4,000 sun kare a lahira. Ana zuwa lahira sai Allah ya kai wancan wuta saboda ya gwangwaje a duniya, Allah ya kai wannan aljanna saboda ya yi sadaka a duniya. Ha? Kun gane? To Allah ya ba mu aljanna da rahamarsa gaba ɗaya. To an gama da 'yan wuta, Allah ya tsare mu. Daman ba ma jin daɗin wannan tafiya, kawai muke mala mu je mu shiga ɗayan.
إن المتقين في جنات وعيون.
Innal muttaqina, daman wannan shine al'adan Alqur'ani, sai an yi zafi, an yi wuta, an yi wuta ta Bahaushe, sai a daga kafa. Yasa duk mai wa'azin da kaga yana wa'azi kullum in yazo ya zanda mako a wuta, to ba mai wa'azin gaskiya bane. Duk mai wa'azin da kaga kullum in yazo wa'azin sa aljanna zalla yake kafa, shi ma ba mai wa'azin gaskiya bane. Shi Qur'ani in yayi wuta, yayi wuta, kowa ya tsorita, sai a sassauta kuma. Ka gane? Idan aka zafafa, aka zafafa, sai a sassauta, a sassauta. Wannan shine Alqur'ani, haka Alqur'ani yake tafiya. Dokar mutum ya zo ya riƙe mutane wuta har bango, kullum wa'azinsa wuta ko kuma kullum wa'azinsa aljanna. A'a, wata rana a tsawatar, wata rana a yi albishir. Wannan shine wa'azi. To innal muttaqina, lalle masu jin tsoron Allah, fi jannatin wa uyun, suna cikin aljannoni, bai ta fi jannatin ba, cikin aljannoni wa uyun, da idanuwar ruwa. To yana da kyau mu kula da wani abu. Za ku ga ayoyi da yawa irin wannan sun zo a wannan sura ta Suratul Hijr, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Amma in ka tafi kaje suratul Dukhan, nan kuma innal muttaqina fi maqamin amin. Amma fa al muttaqun ne duka. Daga nan in ka tafi kaje Suratul Zariyat, sai aka maimaita irin wannan, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Dan kaje Suratul Tur, nan kuma aka ce innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Dan kaje Suratul Qamar, innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Kaga yana sabawa. Idan ka je Suratul Mursalat kuma, innal muttaqina fi zilalin wa uyun. To sai malamai suka ce ya aka yi haka? Duka yi almuttaquna ne ba su canza ba, amma an ce nan daban, nan daban, nan daban, nan daban, ya aka yi haka? To ta yadda za ka gane wa'annan abubuwan yadda suke, sai ka ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Allah ya yi magana almuttaquna saboda a baya an yi magana akan Iblis. Iblis rashin takawarsa ne ta kai shi wuta.
To Allah ya magana almuttaquna, sai ya ce fi jannatin wa uyun, suna cikin aljanna kuma wa uyun. Me yasa? Saboda a baya an yi maganan jahannama kai tsaye, shi kuma jahannama la yazuquna fiha bardan wala sharaba, ba su samun wani sanyi, abun sha da za su ji daɗi na ni'ima. To sai aka ce 'yan aljanna kuma suna da wannan abun na sha, saboda ɗan adam idan ka tara masa abubuwa ya fi buƙatan abun sha, saboda kai ma jikinka ruwa ya fi yawa, kusan ya kai kusan 80% duk jikinka ruwa ne. Shi yasa kake ga ƙasashen da ake yaƙi, idan mutum ya rasa abinci ya rasa ruwa, za ka ga ya fara motsewa. Tun abin ya shanye ruwan jikin sai ya fara taɓa nama mutum, sai ga ya fara koma ƙwarankwal, sai ya koma ɗan kaɗan. Yanzu in ana zafin rana kana kai azumi, mai kake fara tunani? Ba wai dan baka son abinci ba ne ai. Da mutum zai kai azumi yanzu a ce masa to zaɓi ɗaya, za a cika ma katuwar kula da farfesun kaji ka ci, amma ba za ka ba abin da za ka ci iya shi, ba za ka sake cin koyi ba sai asubahi, da kuma a haɗa ma ruwa irin wanda kake so ka sha, dole ruwa zai zaɓa. Amma ya fi son nama, amma ya san in ya ci naman nan ya ƙara kansa aiki ne. Kuma shi ruwa kwana 3 ne. Da wuya mutum ya rayu bayan kwana 3 in bai sha ruwa ba, kwata-kwata bai sha ruwa bayan kwana 3, wanda za su rayu ba su da yawa. Amma abinci ana kai sati 2, tun bai ci abinci ba zai iya rayuwa har sati 2, bai cika wuce sati 2 ba. Ashe kenan ruwa ya fi ahammiya. Kuma kisa Allah ya ce waje Allah minal ma'i kullu shay'in hayy wa anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyihi baldatan maytan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kaseera. Kaga ruwa yana da ahammiya kenan. Shi yasa manzon Allah ya hana wisali. Shine ya ce wa sahabbai ku ci gaba da normal azumi, suka ce za mu yi wisali irin yadda kake. Kwana ɗaya aka wuce, kwana na biyu mutum ya kasa fitowa masallaci, ya kasa zuwa gona, ce gutan gire-gire gari ku kai ni gaban annabi. Malam aka ɗauko mutum ya ɓe ya Rasulallah, yanzu ma sai da aka kawo ni, a taimake ni ya manzon Allah. Manzon Allah ce je ka sha ruwa. Mutum ya sha ruwa, in ya fito jim sai zo ya samu wani abokinsa ya ɓebe an mar inuwa. Ya aka yi cani mun sasanta da annabi, ya ce ni ma ku kai ni. Kafin kwana 3 kowa ya daina. Manzo Allah ya ce da ba dan na tausaya muku ba, da ba nan ku nuna gaza ba, in an yi kwana 3 ma sai na zarce. Ai na gaya muku ni Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni, kuka ki. Amma wa ya fi sahabi ƙarfin imani? Amma da wuri yayi wuri, ba ga sun je suna cewa a sasanta ba. To yasa aka ce fi jannatin wa uyun. Amma a cikin suratul dukhan zaka ce innal muttaqina fi maqamin amin. Lalle masu takawa suna da wani matsayi amintacce. Me yasa aka faɗi wannan? Saboda shi Qur'ani kullun yana zuwa yayi abu daidai da shi da munasaba. Daidai in ba gane ba. Saboda a cikin wannan sura ɗin ta suratul dukhan, Allah ya yi magana akan mutanen Fir'auna. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim. Hadha maqamud dunya. To da ya zo sai ya ce innal muttaqina fi maqamin amin. Suna su maqamun karim ne na nuna isa ne da karamci da daraja na duniya, amma wannan nasu amin ne dan su wancan nasu ya kauce. Allah ya ce kam taraku, amma wa'annan nasu amin ne, amintacce ne ba kaucewa. Tunda an ce kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim, to innal muttaqina fi maqamin amin. Ina fatan kun fahimta. Kenan Qur'ani yana zuwa da daidai da abu yanda ya zo ne. Amma da aka zo cikin suratul Zariyat nan ma sai aka maimaita irin munasaba irin wannan, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, saboda shi ma munasabarsa irin wannan ne. Mun gane? To amma a cikin suratul Tur sai Allah ta innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Jannatin wa na'im. Nan kuma sai aka ce wa na'im. Me yasa aka faɗi haka? Saboda a cikin suratul Tur Allah yayi alfarma. Jama'a, mene ni'ima a duniya? Ina so ka gaya mu. Wa zai iya gaya mana mene ni'iman duniyan nan? Akwai almar'atu salihah, na yadda. Akwai me? Ma'adala, wani ya ce akwai gida, na yadda. Akwai me? Na'am, zuriya ta gari, shikenan.
Ba ni'ima ba ne? To saboda a cikin suratu Zariyat, a cikin suratu Tur, Allah ya ce walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Idan gida aka zo, ga baba, ga matan gida, ga yaya, sai baba yayi wa musulunci aiki, da aka je lahira sai matsayinsa ya fi na matansa girma, ya fi na 'ya'yansa girma, to matan da 'ya'yan za su ci albarkacinsa. Sai a ce ku 'ya'ya kun yi wa babanku biyayya ne kuka samu wannan matsayin, to a yi sama da ku ku isa wurin babanku. Ke ma biyayyan da kika yi mijinki ne yasa kika shiga aljanna, bi shi can. Ba alfarma ba kenan? Ko kuma aka samu matar ce azumin nafila, taimako, wane ne wane ne, ga mijin aljanna amma yana ƙasa da ita, ‘ya'ya aljanna suna ƙasa da ita, uwar ce a sama. Sai Allah ya ce da ba dan kin yi wa mijinki biyayya ba da baki samu wannan mukamin ba, kai miji bita, kuma ‘ya'ya kun yi wa iyayenku ne biyayya, bi su. Ko kuma aka je aka samu ɗan ne ga haddan Qur'ani, ga kaza ga kaza, iyayensa mama tana ƙasa, sai a ce ai biyayya ku kuka sashi a makarantar yayi hadda, ku bi ɗanku ku ci albarkacinsa a nan duniya, a gidan aljanna. Mene ni'ima ya wuce mutum ya shiga aljanna ya ga matarsa ya ga babansa? Akwai abin da ya wuce wannan? Ya ga matarsa, ya ga babansa, ya ga ƴaƴansa a gidan aljanna, ba ni'ima ta tabbata ba? To shi yasa munasaban wurin sai aka ce innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Allah ya sa kun gane. Ai babu ni'imar da ta wuce ka shiga aljanna ga babanka, ga matarka, ga kaninka, ga yayanka, ga dan uwanka. Ko akwai sama da haka? To kaga wani na'im kenan. Amma da aka zo suratul Qamar sai Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Ha? Yace yan aljanna suna cikin aljanna kuma wa nahar, da wani korama. Me yasa aka faɗa haka nan kuma? Saboda ita kuma suratul Qamar tunda ta fara iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Aha.
وكذبوا
Wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Da aka dinga aka dinga ra'un, to sai aka ɗauko munasaban, sai aka ce to a ɗauko abin da yake daidai da ra'un, sai aka ce fi jannatin wa nahar. Allah sa kun fahimta. To amma daga nan da aka tafi sai aka je suratu ina? Suratul Mursala. Sai Allah ya ce innal muttaqina fi zilalin wa uyun. Masu takawa suna cikin inuwoyi da idanuwan ruwa. Me yasa aka faɗi anan? Saboda Allah ya ce in taliqu ila zillin zi salasi shu'ab la zalilin wala yughni min al-lahab. Sauran yan wuta ba su da inuwa ko? To sai Allah ya ce amma innal muttaqina fi zilalin. So kuma masu takawa su fa suna da inuwa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, in ba Allah ba wai sai wannan? Wallahi tallahi alqur'ani littafin Allah ne. Kun gane? Yanzu in dan adam ne aka ɓaci kana da ya isa ya tsara wannan abu? Ba ne mutum malam. Amma ka duba Allah, kowace munasaba sai aka je aka ajiye ta daidai da wurin. Kuma wallahi ƙur'anin nan in a kowane harafi za a baka fahimta dubu, Allah baka gama gane ƙur'ani ba. Duk abin da ka gane mutum ya gane a cikin alƙur'ani, Allah bai gane komai ba tukunna. Ƙur'ani gagara ba daune, ya wuce duk inda kake tsammani. Isa in dai ilimi ake nema zunzurutu, to wallahi yana cikin alƙur'ani. Innal muttaqina, lalle masu takawa, fi jannatin wa uyun, suna cikin aljanna. Sai aka ce uyun, uyun ma'ana mabubbuga. Masalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Allah ya ce idanuwar ruwa ne a gidan aljanna, akwai ruwa tatacce, akwai nono da bai da tsami, akwai zuma garau, akwai kogi na giya. Giya da ka sani malam, sha giya aljanna ka kora wiwi baka da damuwa, ka zoki sigari amma irin na aljanna. Kun gane ko? Yawwa.
Aka ce wanda ya sha giyan duniya zai sha ta aljanna? Wasu malamai suka ce ko ya tuba ya shiga aljanna ya gama shan tasa. Zai bari in mun gama shan wannan ya ɗauki Coca Cola aljanna ko zoɓo ko kunun zaki, amma dai wannan kan tun da ya sha haka nan, duk wanda ya zuƙi wiwi to ya zuƙi nashi kenan. An gane ko? To gidan aljanna ana da uyun. Wannan fa iya abin da aka gaya maka kenan. Wani abun ma baka san shi ba, baka taba ganin shi ba, baka taba tunuwa ba, duk za mu samu a gidan aljanna. In ka ɗiba ka sha shi kenan, sai ka ji khitamuhu misk, ƙarshensa sai ka ji fulebo. Ba irin fulebo namu na nan duniya ba, ko shi ma ya kaji in fulebo ya kai fulebo, in kori ya kai kori, ya ji magi miya ta haɗu, in ka kai loma hannun naka ma sai ka ji baka son wanke shi. Ko ba ka ba ne jama'a? Ya kake tunani na aljanna malam? Wala aljanna na fa muna son ta fa. Allah ya ba mu. To na'am.
ادخلوها بسلام آمنين.
To ga 'yan aljanna nan, wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Dan aljanna maza a tafi aljanna. To ya za a yi mu gane gidajenmu? An fi gane gidan aljanna fiye da yadda ake gane gidan duniya. Yanzu ko hadiri ake kowa, yanzu an tayi aka yi addu'a nan ba kowa ya san gidansu ba. To ka fi gane gidanka na aljanna fiye da yadda kake gane gidanka na duniya. Ba wani wanda zai je ka je ka same shi yayi bake bake ku ta rikici da shi wai sai an zo an raba gardama a gaban Ubangiji. A'a, ashe ma aljanna, ashe lahira ya zama wasa kenan. Kowa zai gane gidansa na aljanna kai tsaye tiryan tiryan. Udkhuluha, ku shiga aljanna, bisalamin, ko dai ku shige ta kuna cewa assalamu alaikum. An gane? In za a shiga aljanna sallama ake ci, assalamu alaikum, sai a shiga aljanna. Kuma aljanna kowa ka taba shi sallama yake, babu magasasshiyar magana illa kilan salaman salama, ci assalamu alaikum, assalamu alaikum. Tun ran da za ka mutu, mala'iku in suka dara a gidanku, alladhina tatawaffakumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum, sai mala'iku su ce assalamu alaikum. An sha jin mutum ya ce wa alaikumus salam sai ya mutu, mala'iku sun masa sallama ya amsa. Idan aka je lahira za a shiga aljanna, nan ma a ce a shiga da sallama.
Salamun qawlan min rabbir rahim.
Idan Allah ya ziyarci, ya zo wajen 'yan aljanna, sai ce salamun alaikum ya ahlal janna, sai kanmu ya kulle, sai mu ce salamun qawlan min rabbir rahim. Allah ma yau 'yan aljanna sallama, matan aljanna sun ba sallama, kayo abokinka sallama, salaman salama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. 'Yan aljanna ma su leƙo su ce maka salamun laka min ashabil yamin, ce aminci ya tabbata gare ku ya ku 'yan aljanna. Sallama malam. Isa a nan duniya aka ba mu sallama don mu ƙara samun lada. Ita kuma sunnan babanmu Annabi Adam. Tun da Allah ya hura wa Annabi Adam rai, ya zo hanci ya yi atishawa ya ce alhamdulillah. Mala'iku suka ce yarhamakallah. Aka ce je ka musu sallama, ya ce assalamu alaikum. Suka ce wa alaikumus salam. Sai Allah ya ce masa hadhihi tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyatika ila yawmil qiyamah. Shine gaisuwanka, shine gaisuwan zuri'arka har ai tashin alkiyama. Isa wani ya zo ya samu Annabi ya ce assalamu alaikum, sai Annabi ya ce wa alaikumus salam, laka ashara, ladanka 10. Na biyu da ya gani sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Annabi ya ce masa wa alaikumus salam, laka 20, kai kuma lada 20. Na uku da ya ga haka ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ya ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu, kai kuma 30. Ɗayan da ya ga haka ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu, ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu, kai kuma 40. Amma hadisin da bai inganta ba shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ridwanuhu. Kaga gwargwadon yawan sallaman ka gwargwadon ladan ka kenan. Sallama.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum. In an yi musafaha, an yafe muku gaba ɗaya. To wannan shine fahimtar wasu malamai, udkhuluha bi salam, ma'ana ku shige ta kuna assalamu alaikum. Wasu suka ce a'a, udkhuluha bi salam, ku shige ta kuna amintattu. Sai aka ce a'a, a tsaya dai a ku shige ta kuna sallama, kuma a cikin ta ma akwai sallama. Amma nan an ƙara aminin, kuna amintattu. Amma a cikin suratu Qaf, udkhuluha bi salam zalika yawmul khulud, ku shige ta da sallama ko kuna amintattu, yau ne ranan shiga. Me yasa a can ba a ƙara ba, anan aka ƙara? Can udkhuluha bi salam, nan udkhuluha bi salamin aminin. Ha, dalili shine jama'a, a baya qala khuruj minha fa innaka rajim, an ce shaydan ya fita daga ina? Daga aljanna, in ji wata fassara ko? Ya fita zai sake shiga? Ba zai sake shiga ba. To yan aljanna kuma sai Allah ya ce ba wancan ya fita ba, to ku kuma udkhuluha, yanda ya fitan ku ku shige ta bisalam, kuna cewa assalamu alaikum, sannan aminina minal khuruji, ku kun aminta ba za ku fita ba irin yanda shi ya fita. Kun fahimta? To sai aka ce to ya za a yi da waccan ayan udkhuluha bisalam kawai? Sai aka ce ai munasaba ce, can babu maganan shedan, can babu maganan shedan, can babu tsoron cewa akwai fita. Amma tun da nan an yi maganan fita na wani, to wani kar ya ji tsoron shi ma in ya shiga za a ce ya fita. Za ka ce udkhuluha bi salamin aminina, don su sake nutsuwa. Jama'a, in ba Allah ba zai wannan. Kowanne waje sai a kawo shi daidai da inda siyakin sa yake. ‘Yan aljanna za su shiga lafiya ƙalau, aminina, ba rashin lafiya aljanna, ba ciwon kai, ba cefane, ba gari ɗan biyu da ɗan Gombe. Yi gaskiya ne, ba shinkafa ta tashi, ba manja, ba man gyaɗa, ba fetur ya ƙara tsada, ba wayo, ba kayan sallah, ba azumi, ba karatun ƙur'ani, ba asham, ba sallan farilla, ba dara. Ko akwai dara aljanna insha Allah, dan ado ce wannan. Ina ga za a same ta ko? To ko karatun Qur'ani ba za a yi ba, abin da za a yi a gidan aljanna. Gwangwajewa tsantsa za a yi, gwangwajewa da gaske. Da haka Allah ya faɗa, inna ashabal jannati al-yawma fi shugulin fakihuna. Yan aljanna, inji Allah, suna cikin shagali. Idan ka ji mata suka ce yau mun sha shagali, me aka yi? Ba gwangwaje ba kenan? To yanzu Allah ne ya ce za a sha shagali. Sai Allah ya ce maza kada, aka ce ai ba a shagali maza. Zalla ya ce hum wa azwajuhum, su da matansu akan za a sha shagali malam. Wala in shagali kace so ka ƙyale na duniya kawai. Wala wannan duk dirkaniya ne. A gidan aljanna sai an sa matan hurul ini sun yi waƙa. Za a je wani tafki kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, tafki mai fulawoyi irin na aljanna. Annabawa na kan mambari, malamai na kan kujeru, sauran 'yan aljanna na kishin gida akan fulo irin na aljanna. Sai a ce matan hurul ini ba batun menene wajen da suke zuwa suke wakan na ma studio ko ba shi ne ke kara musu murya ba. Wani ai wata murya ta yadda ka san gordon gogen tsumma haka yake, wannan abun ne yake kara mata. To su wannan kiliya ne, dan ba su ɗebi kuka ba, ba su ci goruba ba, ba su yi menene ba, murya zakwai. Sai a ce ku yi waƙa. Habba mala, idan suka kyallo suka cancada, sai dai ka ga limamin juma'a yana haka, ana akara makallaha da ku ce anan babu laifi. Babban liman fa mala, ga shugaban malamai guda yana kada kai cewa a duniya ne aka hana mu, yanzu nan an ba mu dama. Ga babban malami yayi, kun san zobewa ko? Ya wuce a gidan aljanna ya zobe, ya halatta, don na an ba shi dama. Isa wanda yake so ya huta a lahira ya takaita ma kansa shegantaka a duniya. Dan daman jarrabawa ne, gidan jarrabawa ne duniya.
To don haka shi yasa aka ce udkhuluha bi salamin amini, kuna amintattu daga dukkan komai da duk abin da zai ba ku tsoro, ba ruwanku, lafiya kalau subul garau. Yan shekaru 33 uku kowa zai shiga aljanna shekaran sana 33, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Matan shekaransu 33, mazan shekaransu 33. Waja'alna hunna abkara urban atraba. Domin me? Don namijin da bai kai shekara 33 ba ya shiga cikin yara kawai ci gaba da wasan kasa. Duk matar da bata kai shekara 33 ba layin kwailaye kawai take. Shekara 33 shine cika na samari na saurayi. An gane? In tsoho ne sai an dawo da shi, in yaro ne sai an daga shi, sai an zama daidai da wannan shekaru. Daga nan ko ba za a ƙara gaba ba, sai dai a haɗa ku da 'yan ƙananan yara da za su na zirga-zirga, saboda al'adar ɗan adam yana son yara ƙanana, sunan su wildanun mukhallatuna idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Idan suna yawo a gidan aljanna ana wasa da su wala abin nan lafiya kalau, ba 'yan ɗaga yawa ba ne su a gidan aljanna. Allah ya shirya mana abu a gidan aljanna, Allah ka ba mu. Na'am.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
To bayan an ce maza maza a shiga aljanna, to me ya kawo na za'ana ma fi sudurihim min gillin? Saboda za a sake yin hisabi tsakanin 'yan aljanna da 'yan aljanna. An ƙetare siraɗi, duk kowa ya sha zai shiga aljanna kuwa. Yayan aljanna sai an sake musu hunaka makanun yuqalu lahu qantara, sai an tara 'yan aljanna a can, wani dan aljanna, wani dan aljanna, wance 'yar aljanna, wacce 'yar aljanna. To za a yi hisabi na 'yan aljanna zalla, ba mai shiga wuta kam. Wani irin hisabi za a yi? Sai to kai ɗan aljanna ne, amma sai da kaga wani yayi sabuwar galila, da ka zo zaman tahiya sai ka zo kusa da shi kana jin haushi, kai naka tsohon tiyobo ne. Eh, da aka yi tahiya za a tashi, sai ka ki tashi da wuri, ka zauna a bakin rigarsa, sai da ka mayar masa da ita after dress, sai da ta koma kamar alkyabba. Kana jin ba haka ne? Ana wannan. A ka harare shi, a ka yi kaza, a ka yi kaza. Kullum ina tuna irin wannan muna yara, ko wani ya fi mu yana da wani, akwai abin da yara suke tura Boris, yanzu yara ba su yi shi, sai ku ini kuna tura shi ba zai hau da ku ba. Da aka zo sallah sai duk yaran da suke tura shi kowa masa kayan sallah, shi ko bai da kayan sallah. Ashe bakin ciki ya dame shi. Eh, da ya bari wani ya sako kayan sallansa, wani abokinmu, mun gane, ina ga koya manta, abokin Malai Haya Bello yana zuwa nan, sai ya ce zo ya hau ya tura shi. Shikenan Malai Haya da sabon kayansa yau ne yana turawa. Ka san ita wannan tayan Boris din idan ta samu riga, lokacin cewa muke wa tana nika, yanzu za ta maka daga-daga da riga in sai ta waina shi, sai yana janyowa, yana ƙoƙari ya sa ya janyo rigar ya sa dan ta dandaka, sai bai samu dama ba, kawai sai ya tsasa ta abuna ta rabarbasa masa yatsa ta ringa jini. Ya hawar da shi a banza, ya tura shi a banza, ba shi da kayan sallah, ya tsasa ta fashe. Kun gane ko? Shi mala ya bai san ma ana yi ba, shi da ya hau Boris abunsa lafiya kalau, shi kuma wancan ya haɗu da tasko guda huɗu. Mun gane? To irin ɗan abun da mumini yau mumini kaɗan kaɗan haka, wani ya ɗan harari wani, wani ya ɗan abun nan, wani ya ɗan kaza, wani ya ɗan kaza, wani ya ɗan yi wa wani bakin ciki. Ya Allah ya ce duk gashi nan a fili, sai Allah ya ce to kai mumini wane, daman gidanka aljanna mai hawa miliyan 1 ne, kai ma wani hawa miliyan 1, amma kai ka yaga masa riga a duniya ko ka masa kaza, to na ƙara masa 100,000, yanzu gidansa hawa mai miliyan 1 da 100,000, kai kuma ba promotion. Mana shine wannan hisabi. Sai mutum ya ji haushi a ransa. To yana jin wannan haushin sai a ce to ku shiga aljanna. To suna shiga shine wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin.
Wannan abin da suka ji na bakin ciki da aka ƙara wannan, yana shiga aljanna sai ya ji kamar bai taba ji ba. Yanzu dan ya ga wani ya fi shi a gidan aljanna bai jin bakin ciki, amma sai an tusa masa dan wannan bakin cikin da ka tusa masa na yaga masa galila, to kai ma kafin a shiga aljanna sai ka sha shi, sai dai in ka ce yafe ma, ya yafe ma. Wa naza'na ma fi sudurihim min gillin, Allah ya ce sai na cire abin da ke cikin kirazan su na kiki juna, na hasada, na bakin ciki, na menene. Aljanna ba bakin ciki garau. Suna shiga aljanna ikhwanan ala sururin mutaqabili. A can wa naza'na ma fi sudurihim min gillin tajri min tahtihimul anhar, na cire musu duk abin da ke cikin kirazansu na bakin ciki, koramai na gudana a tsakaninsu. Sai Allah ya ce ikhwanan ala sururin mutaqabili, sun zama 'yan uwa akan a gidan aljanna suna fuskantar juna. To ga lokaci ya kawo, amma wa'annan ayoyin daga wani za'ana ma fi sudurihim min gillin akwai alaka na zuwan ayoyi irin waɗanda muka faɗa can da muka ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bi salam. Akwai munasaba na kawo wannan, wanda in Allah ya dan Allah ya kai mu gobe za mu yi bayani akan waɗannan ayoyin. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya kai mu lafiya. Amin. Amin.
Malam, Allah ta da kyakkyawan sakayya, Allah ya kara maka lafiya da kwana mai albarka. Tare da Laraba Malam Ibrahim Muhammad Ibrahim, Allah ta da kyakkyawan sakayya. Alhamdulillah, wannan ina ganin ba tambaya ba ne, wata ce tun ji ta turo tare da ₦500 a cikin takarda ɗin a ba sadaka fi sabilillahi. Ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, muna neman addu'a Allah ya shiryar da kowa, shirya min da ƙanina. Na gode, muna jin daɗin tafsiri sosai. Allah ya saka da alkhairi, malam."
To muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara masa shiriya, Allah ya ƙara mana shiriya gaba ɗaya. Abinda yake ba daidai ba Allah ya kawar da shi. Wannan sadaka din Allah ya karɓa, Allah ya yi da nufi wajen da aka kai ake so ya je.
To insha Allah, kamar da malam ya faɗi, yau ka wata lokacin to ga ƙarshen wannan tafsiri na yau, sai in Allah ya nuna mana gobe za mu gayyaci shi shugaba na gudanarwa na wannan anguwa, insha Allah, Malam Muhammad Mai zai gabatar da addu'a.